إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 1 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 watan 10 shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Musnad Sahih na al-Imam Abul Hussein Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Kushairi An-Naisaburi rahimahullah. Wanda a karatunmu da ya gabata muna cikin babi na 46, babi da malam yake bayani akan, ya kawo hadisai da suke bayani akan haramci na kashe mutum, mutum ya kashe kansa, da kuma cewa duk wanda ya kashe kansa da wani abu a nan gidan duniya za a yi masa azaba da wannan abun a kiyama, kuma cewa babu wata rai da za ta shiga aljanna sai musulma. Wanda wannan, kamar yadda muke bayani a kowane lokaci, waɗannan hadisai da waɗannan malamai suke kawowa a cikin waɗannan abuwab, musamman wannan littafi da Imam Muslim ya buɗe, Kitabul Iman, a cikin wannan littafin hadisai ne waɗanda gabaki ɗayansu suna ba da kariya ne ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma raddi ne ma 'yan bid'a. Hadisai ne suna raddi ma 'yan bid'a waɗanda suke in ma murji'a, wayanda suke da sakaci wajen aikata ma'asi da sunan cewa duk wanda yake aikata laifi imaninsa cikakken imani yake da shi. Kenan a wayannan ire-iren irin waɗannan laifuka da Imam Muslim yake ambata, yake kawo hadisai ƙarƙashinsu, suna bayani akan cewa ko da mutum ba zai shiga kafirci ba, ba dai zai zama mumini wanda yake kamilul iman ba. Domin ayyuka ne suka yi waɗanda duka ayyukan akwai alkawari na azaba akan wanda ya aikata irin waɗannan ayyukan. Wanda mun karanta hadisai da yawa a babin, wanda a yau za mu ci gaba da kan hadisi na 177, duk da nan, afwan, 170 da yau ma ahadun kama ajza fulan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما إنه من أهل النار. فقال رجل من القوم: أنا صاحبه أبدا. قال: فخرج معه، كلما وقف وقف معه، وإذا أسرع أسرع معه. قال: فجرح الرجل جرحا شديدا، فاستعجل الموت، فوضع نصل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه، ثم تحامل عليه فقتل نفسه. فخرج الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أشهد أنك رسول الله. قال: وما ذاك؟ قال: الرجل الذي ذكرت آنفا أنه من أهل النار. فأعظم الناس ذلك. فقلت: أنا لكم به. فخرجت في طلبه حتى جرح جرحا شديدا، فاستعجل الموت، فوضع نسل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه، ثم تحامل عليه فقتل نفسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار، وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. Wannan hadisi ya ɗaya daga cikin hadisai wanda suke raddi ma Mu'tazila, musamman akan babi da suke bayani akan wujubu fi'li salahi wal aslah lil ibad, cewa suna wajabta ma Allah subhanahu wata'ala aikata abin da ya fi zama daidai ga bawa, cewa Allah subhanahu wata'ala wajibi ne a kansa. Domin abin da ya kamata a nan mu fahimta na farko shine hankali baya wajabta ma Allah abu. Allah subhanahu wata'ala shi yana wajabta a kan kansa, ya wajabta ma kansa abu. Allah ya wajabta a kan kansa cewa me zai taimaki bayinsa muminai. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta a kansa rahama. Kataba rabbukum ala wannan yaƙin ya kashe kafirai, amma kuma daga ƙarshe sai ya kasance daga cikin ‘yan wuta. Wanda abin da ya bayyana wa mutane shine cewa shi ɗan aljanna ne, amma daga ƙarshe kuma ya kasance daga cikin ‘yan wuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a farko ya faɗa wa sahabbansa. To saboda haka wannan raddi ne wa girma ɗin, amma kuma aljannan kamar na yara. Misali mahaukaci, mahaukaci wanda ya rayu a cikin hauka, bai taɓa yin wani aiki na ƙwarai ba, ba zai kasance daga cikin waliyan Allah subhanahu wataala wanda suke mai na kusa-kusa ba. Saboda me yasa? Saboda bai aiki ba. Saboda ita wilaya mutum yana samun ta ne da aiki, da imani, da taqwa. To shi wannan ga shekarun, amma kuma ya wayannan shekarun nashi duka sun tafi a cikin hauka. Saboda haka bai da wannan wilaya, ba zai zama daga cikin waliyan Allah subhanahu wataala ba, amma kuma me zai samu dacewa da shiga aljanna. Shi ma aljannansa zai kasance kaman aljanna na su wayannan yara, saboda tun yana ƙarami misali an haife shi, amma duka a hauka ya girma, har ya girma ya mutu a wannan yanayin. To saboda haka Allah subhanahu wataala da ya halicci bayinsa, ya halicci ayyukansu, kuma ya halicci kowa, ya kaddara masa ajalinsa. Bawa bai da zaɓi akan halitta da Allah subhanahu wataala ya masa, ya yi shi dogo, a ya yi shi gajere, a ya yi shi mai shekara 60, a mai shekara 40, shekara 100, bawa bai da zaɓi akan wannan. Da wanda ya zo duniya ya yi kuka ya koma, bawa bai da zaɓi, ba zaɓinsa ba ne, zaɓin Allah ne. Amma bawa bayan ya girma yana da zaɓi ya yi ɗa'a ma Allah subhanahu wataala, kuma yana da zaɓi ya saba ma Allah, amma ba wai Allah ya ba shi dama ba ne. Amma lokacin me yana da istiɓa'a da zai iya muƙawama da zuciyarsa ya yaƙe ta, yana da wannan istiɓa'a. Allah subhanahu wataala ya ba shi iko na iya yin imani da Allah subhanahu wataala da bin shari'ansa, to amma sai ya bi son zuciyarsa. Kenan a nan shi ne wanda ya zaɓa ma kansa cewa ba zai ɗa ma Allah subhanahu wataala ba. Idan wannan ba kamar yadda Asha'ira suke faɗa ba. Asha'ira cewa suke Allah yana kallafa wa bayinsa abin da ba za su iya ba, kamar irin su Fir'auna. Suka ce Allah ya kallafa wa Fir'auna yayin imani bayan ya san ba zai iya yin imani. Suka ce Allah ya aika Annabi Musa alaihi salam wajen Fir'auna, ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Suka ce a nan Allah subhanahu wataala iliminsa ya rigayi wannan aikin. Ai Allah subhanahu wataala ya san cewa Fir'auna ba zai yi imani ba, kuma ya aika masa da Annabi Musa alaihi salam, kuma har ya faɗa masa cewa mai su faɗa masa magana mai daɗi, su tausasa muryarsu wajen yi masa magana la'alla ko ya wa'azantu ya bi Allah. Suka ce ai alima annahu la yu'min. Suka ce Allah ya san cewa ba zai yi imani ba, kuma ya kallafa masa yi imani. Anan sai suka ce Allah yana kallafa wa bayinsa abin da ba za su iya ba. Shin a nan Fir'auna shin bai fahimci risalan Annabi Musa ba? Ya fahimci risalan Annabi Musa alaihi salam. Domin Fir'auna mai hankali ne, ba mahaukaci ba ne shi. Fir'auna yana da hankali kuma yana fahimtan yaran, tare da cewa Annabi Musa alaihi salam bai iya yaren Aqbat kamar Annabi Harun ba. Shi yasa a lokacin ya koka yake cewa wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid'an Yusaddiquni. Saboda Harun alaihi salam ya girmi Annabi Musa. Bayan nan kuma shi ya zauna a Misra tsawon shekaru da yawa, ba kamar Annabi Musa alaihi salam ya zauna a Misra amma daga baya kuma ya bar garin, ya koma garin Madiyana, ya zauna tsawon shekaru a garin. To sai ya kasance kuma yana da rauni a harcensa. Shi yasa duka risalan idan muka duba, shi kanshi Fir'auna ya san wane ne mai risala. Tare da cewa Annabi Musa alaihi salam mai bakin ba shi ba ne, amma kuma ya san risalan, ba Annabi Harun aka aiko da risalan ba. Shi yasa duk in zai wajjaha maganan yana wajjaha ta zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, saboda ya san cewa shi ne mai risalan kuma ya fahimci risalan. Shi yasa ya masa tambayoyi. Qala wa ma rabbul alamin. Wannan tambayan Fir'auna ba zai yi ta ba sai ya fahimci me risalan. Tunda su a lokacin, a zamanin Fir'auna, duk wani sarki na gari shine Allahn garin. Lokacin Fir'auna, shi yasa duk ikon Fir'auna a Misra. Shi yasa in yana maganan ilahantakansa zai ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anhar tajri min tahti. Saboda su a aqidan su da shi da mutanen da suke rayuwa a zamanin mabiyansu, duk wanda yake sarki na gari to shine Allah. Shi yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya isa zuwa Madiyana, Nabi Shu'aib alaihi salam yake ce masa najauta min alqaumi adh-dhalimin. Saboda wannan garin baya ƙarƙashin ikon Fir'auna. Shi Fir'auna ba Allahn wannan garin ba ne. Duk bawansa da yake ji da shi bai kai wannan garin ba. To kuma duk inda aka ce akwai sarki a gurin, musamman sarkin ma irin Fir'auna, mulkinsa, to mutanen garin suna masifan tsoronsa. Shi yasa Fir'auna, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Fir'auna, bayan nan ya ambace shi da munanan wato kalmomi, irin ɗagawa da ɓarna da Fir'auna ya yi wanda ba a taɓa samun wani wanda ya yi irin abin da Fir'auna ya yi ba. Domin kafircin da Fir'auna ya yi, kafirci ne wanda yake Ibn Taymiyyah yake cewa in banda Majus ba a taɓa samun wanda ya kore samuwan Allah subhanahu wata'ala kamar irin yadda Fir'auna ya yi, ya nuna cewa shi ne Allah, duk shi ya halittu, ya nuna cewa duk mutane bayinsa ne. Wanda shi kanshi Fir'auna ya san cewa yana da uba, haifansa aka yi, kuma kafin shi an yi wasu sarakunan a Misra. To saboda haka a nan abin da nake so in fahimta shine Fir'auna ya fahimci risalan Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka a nan kenan yana da istita'a shar'iyya, wanda allati biha mana'ut takalif, da ita ce Allah subhanahu wataala yake kallafa ma bayi wani ibada. Yayin da kuma ya karɓi wannan abin da ya kallafa maka ibadan da shi, saqata ma wajab. Kamar yadda malaman aqida suke faɗa, suka cewa idza salaba ma wahab saqata ma wajab. Allah subhanahu wataala ya karɓi abin da ya baka, ya karɓi hankali daga mutum, sai ya zama duk abin da yake takalif na shari'a an ɗauke masa, saboda ya rasa hankali. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa rufi alqalamu an thalatha, daga ciki aka ambaci almajnun hatta yafiq. To saboda haka a nan Imam Muslim ya ambaci wannan hadisin a cikin Kitabul Iman, ba don kuma saboda raddi ma ire-iren waɗanda suke da irin wannan aƙidu na Mu'tazila, wayanda suke cewa suke wajabta ma Allah subhanahu wata'ala sala wal asla. Kamar yadda a ɓangare guda kuma suka ce duk wanda ya yi aiki na ƙwarai, wato ya yi sallah, ya yi zakka, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala da kyawawan ayyuka, suka ce wajibi ne Allah ya sa shi aljanna. Wannan shi ma me kuskure ne a aƙida ta salaf, domin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a cewa ɗan adam ko da ya aikata ayyuka na alkhairi na duniyan nan gabaki ɗaya, ayyukansa ba za su iya karɓa masa aljanna ba sai da rahaman Ubangiji. Aikin bawa ba zai taɓa iya bashi aljanna ba sai da rahaman Allah subhanahu wataala. Kenan aikinka sababi ne zai zamo wajen samun shiga aljanna, ba kaman yadda su suka faɗa ba cewa wajibi ne Allah ya sa ka aljanna idan ka masa da'a, wanda kai dai ka cancanci Allah ya sa ka aljanna saboda me?
Ayyukanka za su iya zame maka sababi na shiga aljanna. Haka wanda ya yi saƙo shi ma ba za mu wajabta ba. Allah subhanahu wataala yana iya masa rahama. Tare da cewa su sun ce wajibi ne duk wanda ya saba ma Allah, Allah ya azabtar da shi, ya sa shi a wuta. Saboda suka ce Allah baya saba alƙawari. Sai inna Allah la yukhliful mi'ad. Saboda haka wayannan hadisai Imam Muslim ya ambace su a babin raddi ne ma wayannan firaq din. Tare da cewa hadisi ne ya ambace shi ba tare da misali yayi ishara kai tsaye zuwa ga wayannan masail din ba, amma kuma abin da yake nufi kenan. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب وهو بن عبد الرحمن القاري حي من العرب. Yace wani anguwa ne daga cikin anguwanni na Larabawa. An Abi Hazim, daga Abu Hazim wanda sunansa Salamatu ibn Dinar. Akwai Abu Hazim Salmanul Ashja'i, shi wannan ya shahara da riwaya daga Abu Huraira. Amma wanda yake rawaitowa daga Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi sunansa Salamatu ibn Dinar, wanda kuma Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya wanda suna ƙanana. Shi yasa bisa maganganun malamai, duk da akwai saɓani, wasu daga cikin malamai suna cewa shine sahabin da ya rasu na ƙarshe a garin Madina. To bayan shi babu wani sahabin da ya rayu. Wasu kuma suna cewa Jabir ibn Abdullahi ibn Amr ibn Haram al-Ansari radiyallahu anhu. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iltaqa huwa wal mushrikuna faqtatalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranan wata rana ya gwabza yaƙi da shi da mushrikai. Falamma mala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila askarihi wa mala al-akharuna ila askarihim. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkata ya koma zuwa ga rundunansa, su ma sauran suka koma zuwa ga rundunansu. Wa fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama rajulun la yad'u lahum shadhatan wala fadhatan illa taba'aha yadribuha bisayfi. A cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutumi wanda baya barin wani fage da zai gani na sara face sai ya kai sara. Wato duk kankantan sara idan ya ga ya kamata ya kai hari wannan gurin sai ya kai. Wato nan ana nufin cewa me baya barin wani a gabansa face sai ya kashe cikin kafirai. Faqalu, sai suka ce, ma ajza'a minna al-yawma ahadun kama ajza'a fulan. Suka ce a yau ɗin nan babu wanda ya tare mana fada kaman wani. Wato babu wanda ya isar mana akan kafiran nan kaman wani, saboda ya kashe rayuka masu yawan gaske. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma innahu min ahli an-nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai dan wuta ne shi. Kenan me dan adam kar ka rudu da mazhar nashi. A wato abin da yake mazhar na mutum, abin da yake a bayyanansa, kamar kar ka masa hukunci da cewa me wannan abin kamar yanda yake haka zuciyarsa take. Zuciyar mutum daban, abin da yake suransa, fuskansa, abin da ya bayyana maka daban. Su ma abin da ya bayyana musu a fili suka masa hukunci suna ganin cewa ɗan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan wuta ne. Hakan kuma sai ya sa wasu cikin kokonto. Ta yaya ire-iren irin waɗannan za a ce musu ‘yan wuta? Shi yasa wannan yake nuni ɗan adam a rayuwarsa na duniya kar ya ruɗu da wai a'a mutane, ɗan adam ka ruɗu da cewa wani sai ya yabe ka, ko ka ruɗu da cewa wani sai ya so ka. Allah subhanahu wataala idan yana son bawa zai kira Jibril alaihi salam ya ce ina son wane, kai ma ka so shi. Idan Jibril alaihi salam ya so shi, zai yi kira cikin wayanda suke sama cewa inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, cewa Allah yana son wane, kuma ku so shi. Idan Allah subhanahu wataala ya so shi, sai a jefo masa karɓa a bayan ƙasa, karɓuwa a bayan ƙasa, ya zama cewa mutanen da suke bayan ƙasa suna son shi. Akan wannan wani zai ce annabawan Allah subhanahu wataala su ne bayan Allah wanda suka fi kowa kusanci da Allah subhanahu wataala. Amma wani annabin Ya zo ya koma ga Allah, babu wanda ya yi imani da shi a zamaninsa, babu wanda ya yi imani da shi, wasu ba yaƙansu aka yi aka kashe su, ire-iren irin waɗannan. Wani zai ce, to su ina nasu masoyan? Nasu masoyan su ne na yau, su ne mu, su ne mu. Saboda me? La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mu mun yi imani da annabawan Allah subhanahu wataala ga baki ɗaya. Shi yasa addinin musulunci ta zama wasatiyya baina al-adyan, baina baqil adyan. Su addinin Yahudu suna girmama Annabi Musa, Nasara suna girmama Annabi Isa, musulunci yana girmama dukkan annabawan. To shi yasa zaka iya rayuwa a zamaninka ba a so ka ba, amma zamanin da za su zo bayanka sai Allah ya tara maka masoya, wanda da lokacin da kake raye abokan gaba ka tara da Allah a gabanka, amma daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya koro maka masoya. To wannan yake nuna cewa me ikhlasin bawa ne akan aiki. Yanzu mu duba su irin su Imam Nawawi, Abu Zakariya, mai wannan sharhin, yana da sharhi na wannan Sahih Muslim, Al-Minhaj. Imam Nawawi yana daga cikin malaman da suka yi hidima ma addinin musulunci, amma shekarunsa gaba ɗaya da ya a duniya bai fi shekara 45 ba ya rasu. Wanda idan ka duba hidiman da ya yi ma addinin musulunci, ka duba shekarunsa, ya wallafa wannan Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim, wanda ya kai wajen ajza guda 20, mujalladi 10, juzi 20. Akwai littafinsa Al-Majmu' Sharhul Muhazzab, wanda ya yi sharhin Al-Muhazzab na Shirazi wajen mujalladi 20 da wani abu, kusa 27, duk da akwai takmila na wannan Subuki a ciki, amma kuma jullin littafin Imam Nawawi shi ya sharhinsa. Ga su Tahdhibul Asma'i wal Lughat, ga Riyadus Salihin, ga Al-Arba'un an-Nawawiyya. Littafi ne, hadisai ne guda 42 a ciki, amma Allah subhanahu wataala ya sanya albarka mu wannan littafin, ya zama syllabus ne na duniya. Ko ina a duniya syllabus ne wayannan hadisan. Ko ina za a ce hadisi namba kaza a cikin Nawawi. To shi yasa wannan ikhlasi na bawa wallahi shi zai taimake shi a raye da kuma bayan ya mutu. Duk abin da mutum zai yi, ya yi shi domin Allah, kar ya yi domin mutane. Yabon mutane baya samar maka da komai illa kaskanci. Amma idan Ubangiji ya soka, Allah subhanahu wataala zai wanzar da wannan soyayyar naka har bayan baka nan. Ibn Taymiyyah rahimahullah, littafansa babu irin adawa da ba yi da su ba, amma gashi haka Allah subhanahu wataala ya sa sun iso zuwa gare mu. Saboda haka wannan hidima da waɗannan malamai suka yi ma addinin musulunci, wallahi abin da yake wato abin koyi ne ga waɗanda za su zo bayansu. Yanzu abin da suka wallafa, kai a barka kawai da iya karanta littafan ya zama maka aiki. Kuma a zamaninsu ba su da wadatattun takaddun rubutu, ba su da shi, kamar yadda kai yanzu kake da shi, ba su da waɗannan kayan aiki. Shi yasa suka zama iliminsu ya fi namu alkhairi, ya mana fintinkau. Domin magabatanmu na ƙwarai, malamai kamar yadda Ibn Rajab akwai wani littafi da ya wallafa, Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, ya ce ilimin magabata, magabaci zai kawo maka lafazi guda ne na magana ko jumla ɗaya, amma wanda zai zo bayan shi wannan jumla guda ɗayan nan sai ya yi sharhinta a cikin feji 5. Kenan ya nuna cewa me falalar lafuzansu da yake fita daga bakinsu, abu ne za su faɗa guda ɗaya. Yanzu misali ka duba littafin Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah, littafin gabaki ɗayansa bai da yawa, amma an yi sharhinsa cikin mujalladi 2. Wannan littafi ne da ya zauna ya wallafa shi tsakanin la'asar zuwa magriba, bai fi awa 2 ba ya wallafa littafin. Amma yau za a samu wani zai ɗauki shekara da shekaru yana sharhin littafin da aka wallafa bainal asri wal maghrib. Saboda haka wayannan mutane abun koyi ne gare mu, Rayuwansu ga baki ɗaya sun ba mu addinin musulunci, sun tsarkake niyyansu, shi yasa yau suka kai zuwa ga inda suke. Amma da a ce sun ruɗu da mazhar nasu, sun ruɗu da mutane, da wallahi wannan abun da kuwa yau an shafe su, da babu su ma bayan ƙasa, da sunansu ma bara a ji ba. Saboda haka wannan yake nuni akan cewa mai ɗan adam ya zama mai tsarkake niyyansa. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma innahu min ahli an-nar. Fa qala rajulun min al-qawm, wani mutumi daga cikin mutane yake cewa ana sahibu abadan, ya ce zan aboce shi, zan har abada zai ta tafiya, zai abota da shi, yayi ta ganin me zai faru da shi har ya ga ƙarshen sa. Qala fa kharaja ma'ahu, ya ce sai ya fita tare da shi. Kullama waqafa waqafa ma'ahu, in ya tsaya ya tsaya tare da shi. Wa idza asra'a asra'a ma'a, in yayi sauri yayi sauri tare da shi. Qala fa juriha ar-rajulu jurhan shadidan, sai aka masa illa wato mai tsananin gaske, aka masa rauni a jikinsa. Wanda akwai bambanci tsakanin jurh da aljarh. Shi aljurh yakunu bisayf, aljarhu yakunu bil lisan. Shi yasa ake cewa ulama'ul jarhi wat ta'dil, malaman jarhu wat ta'dil, su suka suke amma da harci. Eh, shi kuma wanda yake mai jurh yana suka ne da mai takobi, bisayf. To shi yasa ake ce musu ulama'u aljarhi wat ta'dil. Qala fasta'jala al-maut mauta fa wada'a nasla sayfihi bil ardi. A lokacin sai ya gaggauta mutuwa a kansa, maimakon ya bari lokacinsa yayi ransa ya fita daga jikinsa, amma ya gaggauta mutuwa. Fa wada'a nasla sayfihi bil ard, a lokacin sai ya sanya wajen kan takwabinsa ta baya, ya sanya shi akan ƙasa. Wa dhubabahu baina thadiyai, wanda wajen kan tsinin takwabin ta ƙarshensa yana tsakankanun wannan ƙirjinsa haka, wajen kan nonansa guda biyu. Thumma tahamala alaihi, sai ya hau kan takwabin, faqatala nafsahu, sai ya kashe kansa. Fa kharaja ar-rajulu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumi ya fito wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala ashhadu annaka rasulullah, ya ce na shaida lalle kai manzon Allah ne. Qala wa ma zaka, ya ce me ya faru? Qala ar-rajulu alladhi dhakarta anifan annahu min ahli an-nar, mutumin da ka ambata dazu cewa dan wuta ne. Fa a'zama an-nasu dhalik, mutane suka girmama magana. Fa qultu ana lakum bihi, sai nace ni na isar muku, zan yi abota da shi har na ga ƙarshen sa. Fa kharajtu fi talabihi hatta juriha jurhan shadidan, na fita neman sa har na same shi, na riske shi an masa rauni, rauni mai tsananin gaske. Fasta'jala al-mauta, ya gaggauta mutuwa akan kansa. Fa wada nasla sayfihi bil ardi wa dhubabahu baina thadiyaihi, ya sanya kan takwabinsa akan ƙasa, shi kuma ƙarshen takwabin ta wajen kan kaifin ta ƙarshensa yana tsakankanun ƙirjinsa. Thumma tahamala alaihi fa qatala nafsa, ya hau kan takwabin ya kashe kanshi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inda dhalik, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin sai yake cewa innar rajula la ya'malu amala ahli aljanna fima yabdu lin-nas, mutum zai ta aiki ne aljanna yanda yake bayyana wa mutane a fili, za ga cewa me shi dan aljanna ne, wa huwa min ahli an-nar, wanda kuma shi dan wuta ne. Wa innar rajula la ya'malu amala ahli an-nari fima yabdu lin-nasi wa huwa min ahli aljanna, mutum zai yi ta aiki irin na ‘yan wuta yanda yake bayyana wa mutane, amma kuma haƙiƙani kuma shi na aljanna ne. Wanda wannan hadisin ya daga cikin hadisai da ‘yan bid'a musamman mu'tazila sun kora hadisin, ba su yarda da hadisin ba. Shi yasa hadisi na huɗu a cikin al'arba'un nawawiyya mu'tazila ba su yi imani da wannan hadisin ba. Shi yasa akwai cikin ru'usul itizal Amr bin Ubayd, wanda Amr bin Ubayd yana daga cikin wanda suka rawwaja aqida ta Mu'tazila, kusan su ne shugabanni, da shi da Wasil ibn Ata. Amr ibn Ubayd yake cewa wannan hadisin, wato hadisi na huɗu a cikin al-Arba'un an-Nawawiyya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman Nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayu'maru bi arba'i kalmat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun, na'am, bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa wallazi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli an-nar. To wannan hadisin Amr ibn Ubayd yake cewa da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, farko ma ya ce da a ce Allah zai sauko ya umarce shi da ya imani da wannan hadisin, zai ce ya Allah ba abin da kai ko annabinka da shi ba. Yace da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ce wa Amr ibn Ubayd yayi imani da wannan hadisin, zai ce ba da abin da Allah ya aiko ka ba kenan. Shi yasa ya kafirce ma wannan hadisi. Shi yasa idan muka duba a cikin usulus sunna na Imam Ahmad rahimahullah, a farkon littafin da ya buɗe shi da usulus sunna shine at-tamassuk bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a farkon littafin ya kawo wannan hadisi cewa imani da wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Ibn Mas'ud na as-sadiqul masduq da yake cewa haddathana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqu al-masduq. Saboda ba su yi imani da hadisin ba, domin hadisin yana ruguza duk kusan aqida na itizal. Saboda sun nuna cewa a aqidar su cewa bawa shi yake halittan aikinsa. Hadisin kuma ya nuna cewa bawa lokacin da yake halittansa Allah zai umurci mala'ikan bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. To wannan ya rusa wannan aqida ta itizal na batun alkitaba, domin sun kasance suna kafirce ma wannan. To ire-iren wannan da sauran aqidu na Mu'tazila wanda wannan hadisin ba sa imani da shi, sun kafirce ma wannan hadisi. To bayan nan sai Imam Muslim yake cewa qala haddathani Muhammad ibn Rafi' qala haddathana Az-Zubairi wa huwa Muhammad bin Abdullah bin Zubair qala haddathana Shayban qala sami'tu al-Hasana yaqulu inna rajulan mimman kana qablakum kharajat bihi qarhatun falamma adathu intaza'a sahaman min kinanatihi fanaka'aha falam yarqa ad-damu hatta mata qala rabbukum azza wa jalla qad harramtu alayhi al-janna. Thumma madda yadahu ila al-masjid faqala i wallah laqad haddathani bihadha al-hadith Jundab an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi hadha al-masjid. Wannan hadisi Imam Muslim yake cewa haddathani Muhammad bin Rafi, wanda shine An-Naisaburi, yana daga cikin malamai Imam Muslim wanda Imam Muslim ya lizimce su sosai. Qala haddathana Az-Zubairi, ya ce Az-Zubairi ya ba mu labari, shine Muhammad ibn Abdullah ibn Zubair. Qala haddathana Shayban, ce Shayban ya ba mu labari, shine Shayban ibn Abdurrahman. Qala sami'tu al-Hasan, ya ce na ji Hasan yana cewa, wannan shine Hasan ibn Abi ibn Yasar Abi al-Hasan al-Basri rahimahullah. Yaqulu, yana cewa inna rajulan mimman kana qablakum, lalle akwai wani mutumi cikin waɗanda suka gabace ku, kharajat bihi qarhatun, wani ƙurji haka ya fito masa, falamma adatu, yayin da ya cutar da shi, intaza'a sahaman min kinanatihi, sai ya fitar da wani mashi daga cikin kwarinsa, wato ya fitar da shi, da ya fitar da shi fanaka'aha, sai ya caccaka wannan kan ciwon wannan ƙurjin, falam yarqa iddamu hatta mat, haka ya ta kwaran yadda jini bai tsaya ba har ya mutu. Qala rabbukum azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qad haramtu alaihi aljanna, na haramta aljanna a kansa. Kenan a nan ya nuna cewa shi din ya san sababin wannan abin idan yayi zai mutu. Wannan shine zahirin hadisi, cewa kamata yayi a wannan halin haƙuri ya kamata yayi, domin da a ce attadawi ne, da a ce wannan abin da yayi neman lafiya ne, magani ne, da sai ya kasance ya mutu sanadiyan wannan, wannan ba za a ce ya kashe Kansa ba. To amma abin da ya yin hadisin yana nuna cewa ya san cewa abin zai zama sila ce ta rasa ransa, kuma ya aikata, sai kuma ya mutu. To Allah subhanahu wataala sai yake cewa na haramta aljanna a kansa. Kenan wannan hadisin hadisi ne wanda yake kudusi, maganan Allah subhanahu wataala ne da yake cewa qala rabbukum azza wa jal qad haramtu alaihi aljanna. Wanda wannan hadisi ana ce masa alhadithu alqudusi ko alhadithu ilahi, duka ana faɗa masa wayannan sunaye, tare da cewa a nan mun sha bayani lokuta mabambanta akan bambance-bambance da ke tsakanin alhadithul qudusi wal Qur'an, wanda mun ce alhadithul qudusi wanda la yuta'abbadu bi tilawati. Alqur'ani duk harafi ne ka karanta lada 10, bi khilafi alhadithul qudusi. Hadithul qudusi bai da wannan darajan. Kuma hadithul qudusi mutum ba a sharɗanta wajen karɓansa ya zama tawatur, domin ayoyin alqur'ani da aka rubuta shi akwai sharaɗin wannan, akwai sharaɗi na tawatur na su wayannan riwayoyi da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na karatun alqur'ani. Amma su hadisul qudusi, ko da riwayar mutum ɗaya ne, ana karɓa matukan ya tabbata zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha kuma alqur'ani, kamar yadda muka faɗa, mutum ya ta'abbadu bi tilawati, haka hatta fi sala, mutum zai yi sallah zai karanta alqur'ani, amma a sallah ba zai zo ya karanta hadisul qudusi da sunan cewa ai maganan Allah ne, sai ya karanta hadisul qudusi yana sallah. Duk wanda ya karanta, duk wanda ya haka zai kasance shine namba na ɗaya a cikin mahaukata, domin ya saba ma ahlul islam gabaki ɗaya. Haka kuma hadisul qudusi yana daga cikin bambance-bambancensa da alqur'ani shine lafuzansa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kama alqur'ani ba. Alqur'ani lafazinsa da ma'anansa duka na Allah ne, amma hadisul qudusi lafazansa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ma'anoninsa ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa, yake cewa hadisi shi alhadithul qudusi, da a ce lafazinsa da ma'anansa duka daga Allah ne, da zai kasance yafi alqur'ani, saboda shi alqur'ani akwai wasiɗa wajen riwayan, wajen jin, wajen wahayi na alqur'ani, amma kuma hadisul qudusi babu wasiɗa, saboda shi ilhami ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa qad haramtu alaihi aljanna, thumma yamadda yadahu ila almasjid, sai ya mika hannunsa zuwa masallaci, yana nufin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala i wallah, yana rantsuwa da Allah subhanahu wataala, ya ce laqad haddathani bi hadha alhadith Jundabun, ya ce Jundab ya bani labarin wannan hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hadha almasjid, a wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan masallaci, wato yana nufin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala wa haddathana Muhammad bin Abi Bakr al-Muqaddami qala haddathana Wahb bin Jarir qala haddathana abi, wannan shine Jarir ibn Abdul Hamid, qala sami'tu al-Hasan yaqulu, ya ce na ji Hasan yana cewa, Hasan al-Basri yaqulu yana cewa haddathana Jundab bin Abdullah al-Bajali fi hadha al-masjid, ce Jundab ibn Abdullah al-Bajali ya ba mu labari a wannan masallaci. Fama nasina, ya ce ba mu manta ba. Wa ba naksha ay yakuna Jundabun kadhaba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu jin tsoro akan Jundab cewa muna tuhumansa ko yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dukkan su adilai ne. Qala faqala qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kharaja bi rajulin fi man kana qablakum khurajun, wani mutumi cikin wanda suka gabace ku akwai wani kurji ko wani maruru da ya fito masa, fa zakara nahwahu, sai ya ambaci kwatankwacin hadisin da yake da baya. Kenan lafazin ya bambanta, amma kuma ma'anansa iri ɗaya ne. Lafazin a nan shi wannan riwayan Muhammad bin Abdullahi ibn Zubair daga Shaiban, Shaiban daga Hassan.
Shi kuma wannan Jarir ibn Abdul Hamid daga Hassan. Wato manufan ambaton ita riwaya ta biyu shine kuɓuta daga tadlisi na Hassan al-Basri. Hassan al-Basri yana daga cikin waɗanda suna yin tadlisi, an same su da yin tadlisi. Kuma shi ɗin da yake akwai saɓani da yawa akan jin hadisansa daga wajen wasu daga cikin sahabbai ɗin. To shi yasa a nan da shi aka a wancan riwayan ai cewa yi haddathana Shayban qala, ya ce sami'tu al-Hasan yaqulu, ko sai yake cewa thumma madda yadahu ila al-masjid fa qala i wallahi laqad haddathani bi hadha al-hadith Jundub an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai ya ƙara kawo nan siga ta as-sama'u daga shi Jarir bin Abdul Hamid, ya ce sami'tu al-Hasan, shi Hasan din ya qulu haddathana Jundub bin Abdullah fi hadha al-masjid. Kenan ya kawo me siga na tahdith wanda zai ƙara ƙarfafa hadisin, ya nuna cewa babu wani nau'i na tadlisi a duka riwayoyin guda biyu, cewa Hassan ya ji daga wajen Jundab ibn Abdullahi al-Bajali, amma sai dai akwai bambanci tsakanin lafazin shi Jarir daga Hassan da kuma lafazin Shaiban a lafaza na hadisin, domin shi wancan kharajat bihi qarhatun, shi ko wannan fi man kharaja bihi khuraj, lafazin khuraj maimakon qarha ana riwayar da take da baya. Shi yasa a nan ya ce fa zakara nahwahu, da a ce irin wancan ne sai dai ya ce fa zakara mithlahu. Da a ce riwayan iri ɗaya ne da na baya lafazin, da zai ce wa da matanin duka iri ɗaya ne alfas ɗin, zai ce fa zakara mithlahu, saboda mithlu shay to daidai da daidai ne, ba bambanci. Shi yasa Ubangiji da zai kore ma kansa wani kamanceceniya da wani daga cikin halittunsa ya ce laisa kamithlihi, ya amfani da kalmar me mithlu, kenan ta kowace fuska babu wanda yake kama da Allah subhanahu wataala. Amma idan ana magana ne akan bayi, sai a ringa kawo kalma ta mathal a wani guri ko kuma kalma ta shaba, in ya kasance akwai bambanci ta wasu fuskoki amma an yi kamanceceniya ta wani guri, sai a ambaci kalmar shabahu. Allah ya ce tashabahat qulubuhum, zukatansu iri ɗaya. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, maganganun nasu duka iri ɗaya ne, zukatansu kuma yayi kamanceceniya. Saboda me yasa? Kaman da yayi shine wani zuciyan ba za a ambace shi da mithl ba. Me yasa ba za a ambace shi da mithl ba? Shine wani wasu zukatan sun fi na wasu riskan abu da kyau. Wani kwakwalwansa yana riskan abu fiye da na wani, wani ya fi wani fasaha. Shi yasa su cikin larabawan su ma wajen kafircin ba ɗaya suke ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala da yayi magana akan su wayannan kafiran, Allah ya ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, saboda maganganun su duka iri ɗaya ne. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah ya ce atawasau bihi, saboda ɗabi'ansu ne, sunnansu ne, daga zaran an aiko annabi sai su ce sahir ne ko su ce majnun. Allah yake cewa shin an musu wasici ne da shi? Idan wayannan kafiran za su mutu, za su yi wasici wa na bayansu, su ce in an aiko shi ku ce sahirun ko ku ce majnun. Shin suka ce ana musu wasi, Allah ya ce ana musu wasici ne da shi? Tambaya ne Ubangiji yake na ban mamaki, me yasa lafazin su ya zama iri ɗaya? Allah ya ce tashabahat qulubuhum. To saboda haka a nan kalmar nahwu da shabahu ma'anan su ɗaya ne, wato sun faɗi magana iri ɗaya amma lafazan ya bambanta. Qala babu giladi tahrimil ghululi wa annahu la yadkhulul jannata illa almu'minun. Wannan babi Imam Muslim zai yi bayani ne akan muni tsananin haramcin gululi, wato ɗaukan da wawura na dukiya na al'umma, cewa kuma babu wanda yake shiga aljanna sai mumini. Wannan babi ne wanda yake mai hatsarin gaske. Dukiya wanda yake na al'umma daidai da abin da yake a ce alƙalami ne shi, mutum ya mai da shi na kansa, wannan zai janyo masa musiba ya kasa ya zamto masa uquba a gaban Allah ranar tashin kiyama.
Wato a nan mutum kar ma ya je da nisa. Akwai abubuwan da mutane a wajen aiki ana ba su shi domin aikin su da suke yi. Yanzu misali, wani za a ga an ba shi mota a wajen aikinsa saboda aikin, amma da Allah ga motar nan ya koma ana ebo wasu buhuna na wasu abubuwa, wanda yana aiki na personal nashi, wanda kuma motar na al'umma ce, ba motarsa ba ce, mota ce ta wajen aiki da aka bashi, amma ya mai da ita mai motan kansa, yana amfani da ita. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Abin da yake na al'umma, na al'umma ne shi. Kar ka mallaka ma kanka ko ka mai da abin mutane ya zama abu wanda yake mallakanka, kana yin amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Wannan haka zai zame wa bawa musiba. Ko kuma mutum ya je ya wawuri kuɗi, ko nawa ne shi kuɗin kuwa. Yawa, kar ka wai ce sai mutum ya ɗiba da yawa, domin shi wanda yake mai wawuran dukiyan al'umma, shi ba za ka ma kira shi da ɓarawo ba, za ka kira shi ne da mai kha'in, maha'inci. Domin shi maha'inci kuma in ana maganan hukunci, ba maganan yanke hannu ake yi ba, za a iya masa hukuncin me? Kisa. Saboda maɓarnaci ne, ɓarna yake kawowa a bayan ƙasa. Domin idan ka ce wa mutum, mutumin da zai je ya ɗauki dukiyan al'umma ya mallaka wa kansa, ya mai da shi kamar nashi, idan ka ce masa ɓarawo, ai asali a kalmar ɓarawo, inda aka ce wane fassara me ake nufi da ɓarawo, ya saba da wannan. Domin asalin ma'anar ɓarawo shine mutum ya je ya saci dukiyan da aka keɓance ta a wani guri, aka killace dukiyan, sai ya je ya sata ba tare da an gan shi ba, a ɓoye ya je ya saci wannan dukiya, wannan shine ɓarawo. To dukiya yana hannun mutum, a hannunsa take, sai ya canja akalan dukiyan daga sunanta ya mai ita mallakansa, ya yi abin da ya ga dama da shi, sai ka ce masa ɓarawo? Ba za ka ce masa ɓarawo ba, sai dai ka ce masa maha'inci. Me? Domin amana ce aka bashi na dukiya, sai ya ci amanar. Wannan ya zama maha'inci. In an tashi masa hukunci, ba za a ce wane ya saci dukiyan da ya kai nisabin yanke hannu ba, a'a, wane ya ha'inci al'umma. Saboda haka alkali sai ya ce a yanke masa hukuncin kisa, saboda ya zama mai mabarnaci, ya barnata dukiyan al'umma. Saboda haka wannan babi babi ne mai girman gaske, mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk wanda yau Allah ya ɗora shi akan wani guri, wani kujera, ƙarama ce ko babba ce, ka ji tsoron Allah, ka yi abin da yake na daidai. Idan ba za ka amfanar ba, kar ka cutar. Idan ba za ka amfanar da wannan dukiyan ta yadda za ta haɓaka, mutane su amfana da ita ba, to kuma ba daidai ba ne ka cutar da dukiyan ta hanyar salwantar da ita akan munanan abubuwa. Wanda yau musiban da muke ciki shine mafiya yawan dukiyan al'umma a shiririta yake tafiya. Yanzu aka samu wani aikinsa kawai ya shiga cikin Facebook ya ce 4 plus 4, shi kenan, sai a dankara masa mashin, sabuwar mashin. Ga wani nan yana ta kokuwa da kuɗin makaranta bai iya biya ba. To shi yasa ire-iren irin waɗannan mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Shugabanni su sani cewa dukiyan da yake hannunsu dukiya ne na al'umma, ba dukiya ne wanda yake mallakansu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya raba ganima yake cewa sahabbansa ku yi haƙuri, har wasu suka yi ta cewa Annabi ga takubanmu nan suna ta zubar da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri, innakum satalqawna ba'di atharatan, ya ce za ku ga mulki na son kai bayana, za a ringa bayar ma wanda bai cancanta ba, wanda ya cancanta kuma a hana shi. Yace za ku gani, kuma gashi nan muna gani. To saboda haka mutane, shugabanni ƙanana ne, manya ne, an baka wani ofis ne a wani guri, kana shugabantan wani ministry, kana shugabantan wani guri, ka ji tsoron Allah akan abin da Allah subhanahu wataala ya baka. Ka sani cewa za a tambaye ka ranar tashin kiyama. Duk wani dukiyan da ka salwantar da shi ba ta hanyar da yake na daidai ba, za ka zo za ka amsa wa'annan dukiya da ka salwantar da su. Allah subhanahu wataala yake cewa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Duk wanda ya gululi, ya wawushi dukiya na al'umma, dukiyan da ba nashi ba, Allah subhanahu wataala ke zai zo da shi ranar tashin kiyama.
Kenan ranar tashin kiyama wanda ya saci saniya ko ya saci mota ko ya saci wani abu na dukiyan al'umma, haka zai zo da shi ranar tashin kiyama a filin tashin kiyama. Saboda haka wannan babin babi ne mai girman gaske. Yana daga cikin abin da ya kamata duk wanda Allah ya bashi wani matsayi, wani kujera, ka taya shi bakin ciki, ba taya shi farin ciki ba. Domin sabanin abin da ya kamata a yi ne ake yi. Idan wani ya samu wani ofis, ofis ɗin ana samun alkhairi, domin sharri ne amma alkhairi ake kiransa. Dukiya ne zaka samu mutum kwata-kwata bai ma damu da salarinsa ba. Salarin da yake ɗauka a ba shine a gabansa ba, abin da ake samu a gurin. Za a ce wannan ofis ɗin akwai alkhairi, alkhairin nan fa sharri ne. Za a yi ta masa ana taya shi murna, bayan kuma abin a taya shi bakin ciki ne, saboda abin da yake tattare da gurin na haramu. Saboda ƙarshe rayuwarsa zai tafi cikin haramun, tufafinsa haramun, abincinsa haramun, abin shansa haramun, ‘ya'yansa ya ciyar da su da haramun. To ire-iren irin waɗannan rayuwarsa ba ƙaramin musiba ba ne zai kasance masa duniya da lahira. Saboda haka ɗan adam ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, kowane irin kujera ne ka riƙe, ya zamto ka riƙe shi bil haqqi. Mu sani cewa dukiya ko shugabanci ma umuman, in ka ɗauko batun maganar shugabanci, maslahansa maslaha ce ta al'umma, ba maslaha ce ta mutum kansa ba. Da yanzu aka baka dukiyan al'umma a hannunka, aka ce wane gashi an baka shugabancin su wane da wane, ba ana nufin wannan dukiyan an mallaka maka ba, la. Ana nufin wannan dukiyan an baka ajiyanta ne, ka karkatar da ita ta inda ya dace na abin da ya shafi maslahan na waɗanda kake shugabanta. Wannan shine. Saboda haka wannan babin Imam Muslim yake cewa babu qiladi tahrimil gulul wa annahu la yadkhulul jannata illa almu'minun. Wannan hadisi Imam Muslim yake cewa qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Hashim bin al-Qasim qala haddathana Ikrimah bin Ammar qala haddathani Simak al-Hanafi Abu Zumayl qala haddathani Abdullah bin Abbas قال حدثني عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال لما كان يوم خيبر أقبل نفر من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا فلان شهيد فلان شهيد، حتى مروا على رجل فقالوا فلان شهيد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابن الخطاب اذهب فناد في الناس إنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. قال فخرجت فناديت ألا لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. وانا حديث إمام مسلم يتي حدثني زهير بن حرب، زهير بن حرب يا بام لاباري ويا باني لاباري يا كاوشي بصيغة الإفراد. قال حدثنا هاشم بن القاسم، هاشم بن القاسم يا بام لاباري. قال حدثنا عكرمة بن عمار، عكرمة بن عمار يا بام لاباري. قال حدثني سماك الحنفي أبو زميل، يتي سماك الحنفي أبو زميل يا بام لاباري لسننسى سماك ابن الوليد أبو زميل. قال حدثني عبد الله بن عباس، عبد الله بن عباس يا باني لاباري. قال حدثني عمر بن الخطاب رضي الله عنه، يتي عمر بن الخطاب يا بام لاباري. Wanda idan muka duba wannan hadisin, hadisi ne musalsal bit tahdith. Dukka Imam Muslim ya ce haddathani, malamin sa haddathana, shi ma malamin sa haddathana, shi ma Ikrima ya ce haddathani Simak, shi ma Simak ya ce haddathani Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce haddathani Umar. Kenan musalsal ne da me? Haddathana da sigatu tahdith. Babu wanda ya ce akhbarana ko ya ce anba'ana ko ya ce sami'tu. Dukkan su musalsal ne da me? Tahdith. Duk da akwai waje ɗaya da ya ce, waje biyu da ya ce haddathana, wato da sigatul jam' jami, amma dai almuhim shine duka sigan na tahdith ne. Qala lamma kana yawmu khaybara, yake cewa yayin da ya kasance ranan yaƙin Khaybar, yawmu Khaybar wanda ya kasance a shekara na 7 na hijira, wanda Khaybara Wani gari ne yana arewacin garin Madina, yana arewacin garin Madina kusan kilomita 147 tsakaninsa da garin Madina, wanda a wajen ne aka yi gazuwa Khaibar. Yake cewa aqbala nafarun min sahabatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka taho, wanda aka ce nafar mutane daga uku yake farawa yayi sama. Faqalu, sai suke cewa fulanun shahid, suka ce wani shahidi ne, fulanun shahid, suka ce wani shahidi ne, hatta marru ala rajulin, har sai da suka wuce kan wani mutumi. Faqalu fulanun shahid, suka ce wani ma shahidi ne. Kenan a cikin wanda suka ambata akwai wanda ya tabbata cewa shahide ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba. Amma da suka zo kan wani suka ce wani ma shahidi ne, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a inni ra'aytuhu fin nar, ya ce lalle na gan shi a wuta, fi burdatin ghalla, cin wani mayafi da ya sata ya ɗauka na ganima, ya wawura kafin a zo a raba, mayafi fa bargo ya ɗauka, au aba'atin, ko kuma wani wato wani alkyabba ko wani mayafi da dai ya ɗauka. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya bana al-Khattab, ya ce ya kai dan Khattab, yana nufin Umar, ya ce idhhab fanadi fin nas, ya ce zai kai kira cikin mutane, innahu la yadkhulul jannata illa almu'minun, cewa babu mai shiga aljanna sai mumini. Qala fa kharajtu fanadaitu an ala innahu la yadkhulul jannata illa almu'minun, ya ce na fita na yi kira cikin mutane cewa fa babu mai shiga aljanna sai mumini. Idan mu duba nan abin da wannan mutumin ya ɗauka cikin ganiman, wani mayafi ne ya je ya ɗauka, wani bargo ne ya je ya ɗauka, wannan ya zame masa musiba. Wanda mu duba lokacin a cikin zamanin da suka gabace mu ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ambatan kissan wani annabi da ya je wajen jihadi. Su da yake a sunnar su shine idan aka samu ganima wuta ce take zuwa ta cinye ganima. To bayan an yi jihadin an tara ganima, wuta za ta zo ta ciye, ta zo ta wuce, bata ci ba. Sai ya nuna cewa me akwai abin da aka sata aka ɗauka na wannan ganima. Kenan da a ce yana nan a wannan shari'an yanzu, wani dukiya ne wuta za ta zo ta ci? A lokacin sai wutan ta zo ta wuce. Annabin ya ce lallai cikinku akwai wanda ya wawuri wani dukiya a cikin wannan ganima. Saboda haka wanda ya san ya ɗauka ya zo ya ajiye. Kowa ya shiru. Ya ce to kowanne daga cikinku, cikin kowace ƙabila, kowa ya zo ya min mubaya'a, wato ya ɗora hannunsa akan hannun annabin. Idan har shi ya ɗauki dukiyan, to hannunsa zai manne da jikin hannun annabin. Haka kuwa ana yi, wannan ya zo ya ɗora hannunsa, wannan ya yi, aka zo kan wani kawai yana haka sai hannunsa ya maƙale. Sai aka ce ya je ya kawo abin da ya ɗauka. Ya je ya ɗauko, ya kawo wani zinare wanda kwatankwacin kan saniya, ya zo da shi ya ajiye a gurin. A lokacin yana ajiyewa, wutan ta zo kuma ya ta cinye. Ya nuna cewa me wannan ba bayan shi babu wani wanda ya ɗauki dukiya daga cikin wannan ganima ɗin. To saboda haka wannan hadisi ne yana tsoratarwa sosai akan dukiya na al'umma, cewa mutane su ji tsoron Allah, musamman shugabanni su ji tsoron Allah, su sani cewa dukiyan al'umma tasu ce, haƙƙinsu ne. Abin da ya kamata a salwantar da dukiyar nan shine akan abin da yake maslaha tasu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, hatta wanda ya mutu ana bin sa bashi, idan bai da halin biya, a cikin dukiyan baitul mal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukowa ya biya. Me yasa? Saboda shi ma yana da haƙƙi a cikin dukiyan. Sai Annabi ya ɗauko cikin dukiya na baitul mal ya sa a biya shi basussukan da ake bin sa, sai ya masa sallah. Imam Shaukani yake cewa wannan ya zama ya rataye akan wuyan duk wani shugaba da zai zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya mutu a garin da yake wannan shugaban, wani ya mutu ana bin sa bashi kuma ba zai iya biyan bashin ba. Wannan haƙƙi ne akan wuyan shugaban ya zo ya biya masa wannan bashin. Allah ya taimake mu. Insha Allah a nan za mu dakata.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Eh.
Babu
Na'am.
Na bayansa na
Eh.
kan hadisan sai annabi ya ce wanda ya kashe kansa kenan. Ya ce la yadkhulu jannata illa nafsun.
Na'am.
Nan da ya zo kuma wanda ya ce ya yi sai ya ce la yadkhulu jannata illa
Na'am.
Shi ne musamman.
Okay, bambanci tsakanin Muslim da mu'min. Al-Islam da al-Iman idan aka ambace su gurare daban-daban duk suna ɗaukan ma'ana guda. Musulunci zai ɗauki ma'anan imani, haka imani zai ɗauki ma'anan mai musulunci. Amma in aka ambace su a guri ɗaya, to kowanne zai ɗauki ma'anansa. Shi musulunci zai ɗauki ma'anan al'amalu zahira, ayyuka da fili. Shi kuma imani ɗauki ma'anan me al'amal al-batina, ayyuka wanda suke da ɓoye. Shi yasa idan muka duba mutanen Annabi Lot alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya siffanta gidansa da imani da musulunci. Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin, wanda dukka gida ɗaya ne, su ne musulmai ɗin kuma su ne mu'minan. Amma a nan da aka ambaci ala innahu la yadkhulul jannata illa almu'minun, wanda su ne mu'minai kuma su ne musulmai. Na'am. Wa alaikum assalam. Bari bare ya zama mumini kamilul iman ba, da zare masa kamalul iman. Yawa yana da zai yabqa ala asli imani, aslul iman yana tare da shi, wannan kuma baya rabuwa da shi sai ya warware musuluncinsa. Yawa, saboda haka yana da aslul iman, amma kamalul iman babu shi, saboda aikin da yake yi sako ne, dangin zunubai ne. Sai dai kamar yadda muka sani su kuma ma'asi su ma maratib ne, ba mataki ɗaya suke ba. Na'am. Na'am. Eh, Salmanul Ashja'i. Na'am. Shi wannan kuma Salamatu bin Dinar. Mm. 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 A nan kana tambaya ne akan kuɗin da mutum zai samu ta wannan hanyar ko meye? Mm. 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 Eh, na fahimta, wato abubuwa ne da ake yi na social media, ko ka ce musamman ma YouTube, irin abubuwa da ake musamman na comedy. Ɗabi'an mutane yau, ababen da suke ɗauke da bidiyoyi ko maƙaɗi na bidiyo wanda za ka samu shaiɗaniya ce, ya fi soyuwa a cikin zukatan mutane fiye da abin da yake maganan Allah ko maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yau mutum idan ya buɗe wayansa haka, ya buɗe YouTube, yana tutturawa, sai ya ji wani wa'azi ne, a yawwa ana haddathana fulan ibn fulan, zai yi haka, eh, zai tura shi. Amma in ya zo kan wani abu ya ga comedy ne, a irin wayannan abubuwan da ake na wasanni, zai tsaya, kuma wani ma zai ya ƙara maimaitawa ba, ya kalla kuma ya ƙara maimaitawa ya kalla ɗin. To ire-iren irin waɗannan abubuwan, mutane su ji tsoron Allah, su sani cewa dukiyarsu yanzu ko data da ka saya, ai baka saye ta da niyyar kai ɓata ta ta mummunar hanya ba. Dole ya kasance duk data da zaka saya ka salwantar da shi ta hanyar da yake da daidai a musulunci, ba wai ka salwantar da shi kawai ta hanyar sharholiya, kai kawai ka gaji kana son ka huta sai ka kunna irin wayannan abubuwa na comedy da sauransu. Su da suke yi akwai saƙo da suke isarwa, akwai saƙonni da yawa duk da kai ba dole ka iya fahimta ba. Daga cikin saƙonnin shine cinye maka lokaci da dukiyanka gabaki ɗaya, da kuma raunata imanin mutum, domin abubuwan da suke yi rashin kunya ne. Musuluncin, addinin musulunci kuma yana koyar da mutane kunya, domin alhaya'u min al-iman. To abubuwan da suke shine ba za ka zama comedian ba sai me ka zara kunya ga baki ɗaya a tattare da kai. To shine suna koyar da mutane ga hanyar da za ka bi ka zara wa'annan sha'air na musulunci a tattare da kai, ya zama kai ma ka zama maras kunya kamar yadda suka zama. To shi yasa abubuwa ne, saƙonni ne suke isarwa masu yawan gaske a ciki. Mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Data da ka saya dukiya ce, ko da kyauta ma aka baka, a ce su ne ma suka baka kyautan wannan datan, lokacinka lokaci ne wanda yake mai tsadan gaske. Duniya abin da ka zo yi bautan Allah subhanahu wataala ne, ba bautan waɗannan ba, domin za su hana ka bautan Allah, ka sa su sa ka bauta musu, domin da ka ɗauki tsawon lokaci kana kallon su, bautan su ne. Wanda ina laifi ka ɗauko alƙur'ani ka ji ko ka karanta alƙur'ani, sun hana ka jin alƙur'ani, in ka zo ko da ayan ƙur'ani ne wani ya gani wucewa zai yi, amma kuma ba zai, amma in waɗannan abubuwan ne zai tsaya ya gani. Wanda dama ita haka zuciya, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Shi yasa dan adam wajibi ne ya yaƙi zuciyarsa. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.